Barka da safiya, ga takaitattun labaru a safiyar yau Alhamis, 15 ga watan 8 hijira ta 2024 miladiya, wacce ta yi daidai da 9 ga watan Safar 1446 bayan hijira. Mai karantawa Maryam Jibrin. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya isa Malabo, babban birnin ƙasar Equatorial Guinea, a yammacin Laraba domin ziyarar aiki ta kwanaki 3. Shugaba Tinubu, wanda ya sauka a filin jirgin saman Malabo, ya samu tarba daga Firaministan ƙasar Manuel Roka Bote a lokacin da ya isa. Ɗan majalisar wakilai mai wakiltar Kano ta Kudu, Sanata Sumaila Kawu, ya bayyana cewa yana karɓar sama da Naira miliyan 21 duk wata a matsayin jimillar kuɗin da yake karɓa a gida. Wannan fallasa dai na zuwa ne sa'o'i 24 bayan da hukumar tattara kuɗaɗen shiga da hukumar ta bayyana cewa kowane sanatoci 109 da ke zaune majalisar na karɓar miliyan 1.6 na albashi da alawus-alawus a kowane wata. Wata babbar cibiyar hada-hadar kuɗi ta Najeriya, GTBank, ta yi watsi da rahoton cewa an yi kutse a shafinta na intanet. Wata majiya mai tushe ta fayyace cewa bankin na fama da matsalar sadarwa amma ba shi da alaƙa da kutse. Gwamnatin jihar Kano ta ce waɗanda suka mamaye babbar kotun jihar yayin zanga-zangar da aka gudanar a faɗin ƙasar sun kwashe wasu takardu da aka yi amfani da su wajen shari'ar cin hanci da rashawa da ake yi wa tsohon gwamna Abdullahi Ganduje. Gwamnan jihar Kano, Abba Kabir Yusuf, ne ya tabbatar da wa manema labarai hakan a lokacin da ya kai ziyara kotu domin tantance irin ɓarnar da aka yi. Kakakin Majalisar Wakilai, Honorable Abbas Tajuddin, a ranar Laraba ya bayar da umarnin janye ƙudurin dokar yaƙi da cin hanci da rashawa da ya ɗauki nauyin zartarwa, wanda ke da alaƙa da zartar da hukunci mai tsauri ga waɗanda ake zargi da aikata ayyukan da ake yi wa zagon ƙasa. Ƙudurin dokar da ke na nufin hukunta 'yan Najeriya da suka kasa rera taken ƙasa ya haifar da cece-kuce kafin a janye shi.
Kar ku manta kuna sauraron labaru ne daga Twins Empire.
Hukumar Kiyaye Haɗura ta ƙasa reshen jihar Abia a ranar Laraba ta tabbatar da wani hatsarin mota da ya afku a ƙauyen Arungwa, daura da kamfanin gine-gine na Larabawa da ke kan titin Fatakwal, Enugu. Tabbatar da hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da kwamandan rundunar Ngozi Ezema ta fitar. Kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta Majalisar Wakilai a ranar Laraba ta kori ɗan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Igbo Eze North Simeon Ategu. Kotun ta kuma bayyana Dennis Nnamdi Agbo na jam'iyyar Labour Party (LP) a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙananan hukumomin Igbo Eze North Udene. Runduna ta shida ta sojojin Najeriya ta ƙara ƙaimi wajen yaƙi da bara gurbin a yankin Neja Delta tare da lalata wasu haramtattun matatun mai tare da ƙwace kayayyakin da aka sace. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar soji ta shida, Laftanar Kanal Danjuma Jonah Danjuma, ya bayyana a ranar Laraba cewa domin ci gaba da gudanar da ayyukan sojojin na yawo tsawon lokaci da faɗin aikin tare da samun gagarumar nasara. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani manajan gona tare da yin garkuwa da wasu mutane uku a lokacin da suka kai farmaki wasu gonaki biyu a jihar Neja.
An tattaro cewa manajan gona na ɗaya daga cikin gonakin da ke wajen unguwar Sabon Wayat a ƙaramar hukumar Tafa, wanda ba a bayyana sunansa ba, ya yi yunƙurin fuskantar 'yan bindigan da ke walda a lokacin da aka harbe shi har lahira. An sake gano ƙarin gawarwakin mutane a ranar Talata bayan wani kwale-kwale na katako da ya kife a kogin Dundaye da ke ƙaramar hukumar Wamakko a jihar Sokoto ranar Lahadi. Ya zuwa yanzu an gano gawarwaki 10 kwanaki 2 bayan faruwar lamarin. Kar ku manta ku kasance da mu a kodayaushe a Twins Empire kan yanar gizo da shafukan sada zumunta kamar Facebook, Instagram, YouTube da kuma dandalinmu a kan www.twinsempire.com. Ni Maryam Jibril nake cewa ku huta lafiya.